Abba naka je da ya magana bacin ya sami yanci kamar yadda kake kirari.
Ya tsira da mutunci, eh.
Ya tsira da butulci dai, Alhaji Garba.
Eh, haka wasu suke gani, mu je.
Kai ma ka sa haka, sai dai kara da kawaici kawai irin ya shigo jam'iyyar.
Ni wallahi ban ga mutuncinsa ba, in yayi kuma zan faɗa.
Za a lissafa ne in an sa kosai mai bai karɓa ba, zan ga yadda za a ci kulli ɗanye.
To ai gayan ma ci ake, ruwan kullum ma akwai mai cinyewa, abu wata ma kai ma ga ikon Allah.
Eh.
A basu ma. Ai ba wanda aka bari a abinci, Kabiru.
To Abba dai ga abin da ya ce.
To me ya ce?
Shin ya kamata a ci gaba da zama a duhu ko ya zama makaho?
Ai makanta bala'i ce, duk mara ido ya tafi neman magani, kuma bai zama kamata ka zauna ba ka da ido ba, ka neman magani. In ka rasa magani ne sai ka haƙura ka karɓi kaddara. Haka yake, Kabiru. Ai shi Allah ya taimake shi, ai ba shi kare ba, ya buɗe asibiti ma. Yanzu kowa yake son gidan sai buɗe zo sha magani a Gamman House. Karatu ban dai an biya maka ka iya, in baka iya ba kuma ka je ka nemo maganin sararin kai.
Alhaji Garba, da Allah ga wata 'yar tambaya.
To rangada min ita, aikin ka ke.
Daga duk girman talatala idan dare sai an kai shi gida?
Sai an kaɗo shi.
To amma shi Abba ya san da wannan, me kai shi jam'iyyar APC, ya san cewa babban ya ce ka aje.
Ha, to ai shi ba talatalan ba ne shi Abba ko? Ai akan talatala kai mun tambaya. Abba ai ya fi zakara wayo. Eh, Abba zakaran fako mai tashi a rana mai tashi a dare. Shi ai kaga in dai da farin wata Abba zai yi kiwo, ba ruwansa da tsoro. Abba na kowa, Abba na Gandujiya, Abba na Kwankwasiya.
Ai ko an ce ya shuka rukuta mugun iri bakin cikin mai gona a shekara gona a kare a ma'auna.
Akwai rukuta tana da saurin cika kwando, muna jinjina rukuta. Manoma ko noma rukuta ko dan kwandon ku ya cika da wuri.
A ce ta yi kyau, madubi ya ki yadda, ta ya za a raba wannan gardama?
Sai a tambayi mijinta, ai ba za ta zauna ba ta da masoyi ba. Ko ya take? Eh, a tambayi masoyinta zai faɗi gaskiya. In madubi ya kushe ta, jama'a sun kushe ta, masoyi zai faɗi gaskiya. Eh, duk wanda ya hau na kada to sai ka hau da fau. Da ka dafa sai ya sauka sai ya attishawa. Ka kori mutumin banza. Mu da sannu za mu yi musu dafau. Ai aiki sai mai shi, Kabiru.
Garba Kore ya ce duk wani gangamin gungun gayyar gurgunta tafiyar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, to babu shakka a sani an makara a wannan zamani. Wanda ya ce hata furucin Atiku na cewa shugaban ƙasa ya lugugwita Najeriya, hakika babu komai illa alamun karaya, domin ya san 'yan Najeriya suna tare da tsarin APC a zaɓen da ke tafe.
An so yake 'yan Najeriya su yarda da shi. Ya manta irin abin da suka yi lokacin mulkin su, a shi nan manya-manyan Najeriya suna ba shi martani. Martani kala-kala, in yi magana wutar lantarki sai a tuna masa. In yi magana ruwan sha ana tuna masa barnar da ya yi. Da cewa talaka in yi addu'a ma ba Allah baya karɓa saboda yadda ya raina talaka. Yanzu duk ya manta wannan abubuwan, shi ne yake so talakan ya manta shi ma ya yaudare shi ya zaɓe shi a jam'iyyar ADC. Ka shi Tinubu tun da yake bai taɓa buɗe baki ya ce Allah baya karɓa addu'ar talaka ba. Sannan Tinubu bai taɓa kallon talaka a matsayin banza ba. Bai lalata ɓangaren wutar lantarki ba, bai lalata ɓangaren ruwa ba. Bai sai da kadarorin gwamnatin tarayya ba, bai kuma yi furucin zai sai da ma'aikatan mai ba, zai sai da ma'aikatan lantarki, zai sai da hukumomin ruwa na ƙasa, harkar haraji ya ce zai sai da ita. Duk Tinubu bai faɗa ba kuma bai yi ba. Gashi nan yana gyara matatu, sannan yana gyara ma'aikatan.
Amma Alhaji Garba, ka manta.
To.
Ya karɓe gafakan liman ya ba shi ganga.
Shi Tinubu?
Haka suka ce.
Haka suka ce?
Eh.
To, kaga ai ce wasu ku ba akwai ba ne, na yarda da kai, haka suka ce. To su da Allah. Eh, su da Allah. Kuma shi Ubangiji ai yana na abadakata, ka san da shi ba a yaudararsa da zance, sai dai a bi shi da zuci da aiki, sannan ya ba da sakamako.
Kar ka manta dutsen da ya fi tsayi shi ya fi kowa sanin iska, ka san da haka?
Eh, haka ne, zai iya zama haka saboda iska ta fi yawa a sama. To maimakon haka ka huta mana, ka ce jirgin da yake tashi ya fi na sanin iska, ko ba haka ba ne? Eh, kaga shi yake tashi da iska.
Nan da shi aka juya ƙasar nan ya san duk da ake toyawa.
To ai ni ma ba wani abu na ce ba.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Bismillah, Kabiru.
Idan kura ta ce ba ta jin yunwa, amma kuma ta tare hanya ta hana akuya wucewa, ya kenan?
To ai rainin hankali ne ma.
Eh.
Ta ce ba ta jin yunwa, kuma sannan ta tare hanya. To kaga kura ta tabbata munafuka kenan, daman munafuka ce, Kabiru.
Eh.
Eh, mu abin da muke tuna wa ɗan Najeriya ya tuna sannan Atiku ya waccan maganar. Ai ba dan yayi ba mu ma ba za mu yi masa ba. Ai yana da girma a gurin mu. Ai muna yabansa ko? Amma tun da ya tallaci Tinubu yayi wata kalma irin wadda yayi, shine muke tuna masa talakan fa da yake kallo, shine talakan Najeriya wanda ya ce addu'ar sama Allah baya karɓa. Shine talakan Najeriya wanda aka kira shi Alhaji ya ce shi ba Alhaji ba ne. Shine talakan Najeriya da ya ce shi magana arewa ko maganar musulunci bata taso a gabansa ba, shi mataimakin shugaban kasa ne.
Dan me kunkuru ya ce gudu ba shi da amfani a cikin rayuwa?
To ai dan ba zai iya ba ne. Kaga dan shi ko ba komai a hankali yake tafiyarsa ko?
Eh.
Kuma daman baka ji abin da Bahaushe ya ce ba ne, aka ce da makaho ga ido ya ce ba na so wari yake yi?
To ai rigirgin da kuke na karɓar 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman gwamnoni, ku da su APC don neman cin zaɓe. Yanzu haka dai a iya cewa wannan ita ma da ƙasar ma ce a cikin ƙasa. Ce al'umma su ne zaɓe ba gwamnoni ba, in ji tsohon gwamnan Osun kuma jigo ADC Aregbesola.
Eh, haka ne. To ai ka san kowa yakan faɗi tasa, ko?
Eh.
Mu kuwa abin da muke gaya wa 'yan Najeriya, mu muna alfahari cewa gwamnoni suna shigowa jam'iyyarmu da sanatoci da 'yan majalisa. Sannan mu mun san irin talakawan da muke karɓa wanda suke dawowa APC. Sannan mun san amfanin karɓar gwamnoni a APC. Domin in ka faɗa sau 100 zan gaya ɗan Najeriya sau 100. Mu da gwamnonin PDP muka kada PDP, muka ci zaɓe a APC. Yanzu kuma muke ƙara karɓar gwamnoni da tarin gwamnoninmu na APC suke dawowa APC. Yanzu a nan Kano ka ce Abba Gida Gida bai da amfani?
Tsohon gwamna kuma a jam'iyyar APC ya fito da wannan magana. Ba ka tsammanin ya gama lissafin cewa gwamnoni ba su ne zaɓen ba?
To baka san cewa mutane suna shan abubuwa kala-kala ba, wani sha ruwa, wani buɗe kwalaba? Yanzu ruwan da yake da kauri ai baya ba da tunanin da ruwan da yake ba da kauri. Yanzu ni da kai sai mu sha faro ko Kabiru?
Na baba, na baba, duniya almara.
Sai muka buɗe ruwan Atiku muka sha, shi ne faro ko?
A kai mai talla a baki siddan alakore yau.
Eh, baki siddan Allah ka ƙara ingancin
Ko so kake kamfanin ya rayu tun da ka san murɗe zaɓen za ku yi.
Eh, wai to ai kaga in ya koma zai ci gaba da cin tuwo da faro. Ai ina sayan faro, Kabiru, kai ma kana sayan faro. Muna saye ne don mu inganta kamfanin faro. Hatta an ka je ofishin Tinubu za ka ga faro saboda soyayyar faro. Ai mu ba ma gaba kuma ba ma hasada. Wanda kuma yake matsayinsa ya tsaya a matsayinsa.
Amma Alhaji Garba, ga wata sabuwar tambaya.
To bismillah, Kabiru.
Ta ce ta yi kyau, madubi ya ƙi yadda. Ta ya za a raba wannan gardama?
Sai a tambayi mijinta, ai ba za ta zauna ba ta da masoyi ba. Ko ya take? Eh, a tambayi masoyinta zai faɗi gaskiya. In madubi ya kushe ta, jama'a sun kushe ta, masoyi zai faɗi gaskiya. Dama ba da naka za ka zauna ba, Kabiru, kowa ba da masoyinsa ba, Kabiru.
Ministan jiragen Najeriya Festus Keyamo shi ma ya Ya ce gwamnan Kano Abba ya yi ƙoƙari da ya ƙoƙarin kwacewa daga tarkon Kwankwaso, kuma shigarsa APC dabara ce kuma alheri ne.
To ya ce. Alhamdulillah da wannan tunani. Ai ministan jiragen sama ya yi tunani. Ya faɗi gaskiya. Daga jiya zuwa yau Kano ai ta canza, Kabiru. Mu abin da za mu gode wa Ubangijinmu kullum, ko jiya na gaya maka mun gode wa Allah. Sannan kuma muna ƙara jinjina wa mai girma Sanata Barau, muna ƙara jinjina wa Abdullahi Umar Ganduje uban tafiya. Shi kansa mai girma gwamnan mune masa jinjina. To ina jin ka.
Ya sunan lissafin riba kosan da ba a saida ba gefen dare?
Ana iya lissafin riba an ba a sayar ba. Ka gane, ai an san kuɗin kayan, an san adadin kayan. In ba bari aka yi ba, gyaɗa ma an ka ɗaura ta sai a lissafa ribar ta, Kabiru.
Amma Alhaji Garba, kosai ne fa gefen almuru ake lissafin riba, ba ka tsammanin idan dare bai ƙare ba ya kwanta zai yami?
Baka ga ana layin saye ba? Baka ga layin jama'a ba? Ana layin sayen kosai ka ce kwantai? Ina zai kwantai? Ana maza ki ɗana maza ki bani nawa, tun ɗazu nake tsaye. Mai kosai ai ta sayar, Kabiru. Kaga. Duk wani abu a cire hasada. Hasada ga mai rabo taki ce. Mu abin da ya faru a Kano jiya mun yadda 'yan siyasa ne shugabanninmu. Iya abin da Sanata Barau kada ya yi, mai girma shugaban kasa da kansa yake godiya. Mai girma Sanata Barau ya nuna ɗan kishin APC ne, ɗan kishin Tinubu ne. Ya ce Barau 4 plus 4. Kaga gaba ta ƙare, faɗa ya ƙare.
Amma fa an ce akwai makiya a gefe, kujerar sanatan ma so suke su ɗau makata da kara wasu karkaɗo ta ƙasa.
In ba dan dole ba kai ka ayar da ka samu kai kanka da kake gefe, wannan jarida da zo wani bai samu gatari ya zama gama ba.
Kai na baba, kai na baba.
Ai dole ake barin mutane kowa da makiyinsa, Kabiru. Shi kuma na gaya maka, na kuma gaya ma, makiyi dai na baka tsoro, kai dai ka ba Allah. Tunda aka yi wa manzon Allah miki, daraja ce za ta sa kai ma amma miki. Ina laifi miki an sun ki Barau? Ai daman Allah ne ihi suka yi.
Alhaji Garba, idan mutum ya ce baya buƙatar kuɗi ko kaɗan, kuma ya ce baya buƙatar talauci, ya za a yi?
To ƙarya yake yi kenan, dole ya ɗau ɗaya. Ai ya ba maka da ci, Kabiru, ka daina neman ilimi.
To da wata magana nake so mu gangaro a Kano kan magana gwamna Abba.
To mu zo kanta, mu zo, mu zo.
Gwamna Abba naka je da ya magana bacin ya sami yanci kamar yadda kake kirari.
Ya tsira da mutunci, eh.
Ya a'a, ya tsira da butulci dai, Alhaji Garba.
Eh, haka wasu suke gani, mu je.
Kai ma ka sa haka, sai dai kara da kawaici kawai irin ya shigo jam'iyyar ku.
A ni wallahi ban ga mutuncinsa ba, in yayi kuma zan faɗa.
Za a lissafa ne in an sa kosai mai bai karɓa ba, zan ga yadda za a ci kulli ɗanye.
To ai gayan ma ci ake, ruwan kullum ma akwai mai cinyewa, abu wata ma kai ma ga ikon Allah. A basu ma. Ai ba wanda aka bari a abinci, Kabiru.
To Abba dai ga abin da ya ce.
To me ya ce?
Shin ya kamata a ci gaba da zama a duhu ko ya zama makaho?
An makanta bala'i ce, duk mara ido ya tafi neman magani, kuma bai zama kamata ka zauna ba ka da ido ba, ka neman magani. In ka rasa magani ne sai ka haƙura ka karɓi kaddara.
Haka yake, Kabiru. Ai shi Allah ya taimake shi, ai ba shi kare ba, ya buɗe asibiti ma. Yanzu kowa yake son gidan sai buɗe zo sha magani a Gamman House.
Wato daga sai irin abin nan, mai fushi ya fi kowa dariya idan aka tsokane shi ko?
Ƙwarai kuwa, ai ka ga, ai ka kiyaye mai shiru. Duk abin da zaka yi a duniya kar ka taba mai shiru, saboda in ya taya magana baka san abin da zai ce ba. Mai shiru mugun mutum. Ai mu mai shiru mugun mutum kenan. Mu abin da muka yarda da Abba gida gida.
Kana nufin Wannan din eh?
Eh, kaga karatu ban dai an biya maka ka iya, in baka iya ba kuma ka je ka nemo maganin sararin kai.
Alhaji Garba, da Allah ga wata 'yar tambaya.
To rangada min ita, aikin ka ke.
Daga duk girman talatala idan dare sai an kai shi gida?
Sai an karo shi, sai an kaɗo shi.
To amma shi Abba ya san da wannan, me kai shi jam'iyyar APC, ya san cewa babban ya ce ka aje.
Ha, to ai shi ba talatalan ba ne shi Abba ko? Ai akan talatala kai mun tambaya. Abba ai ya fi zakara wayo. Eh, Abba zakaran faƙo mai tashi a rana mai tashi a dare. Shi ai kaga in dai da farin wata Abba zai yi kiwo, ba ruwansa da tsoro. Abba na kowa, Abba na Gandujiya, Abba na Kwankwasiya.
Ai ko an ce ya shuka rukuta mugun iri bakin cikin mai gona a shekara a gona a kare a ma'auna.
Akwai rukuta tana da saurin cika kwando, muna jinjina rukuta. Manoma ko noma rukuta ko dan kwandon ku ya cika da wuri.
Kai na baba, kai na baba.
Ai sunan Abba ka raba faɗa, Abba ka raba faɗan Kano, Abba ka gyara masarautu. Ai za mu yi taimaka kirari daga nan a illa masha Allah.
To amma ba an ce a turo maka sako ka gaya gwamna Abba.
To wannan saƙo ne?
Ya kira ga ciyamominsa domin akwai masu rawar kai.
A wannan da sannu za a gyara, ai ka san kowa ya hau bori sai ya sauka gaba ɗaya ko? Eh, har yanzu akwai masu garaya a kansu ai ko? Idan ana kaɗa ma komo da shegiyar butan nan mai ciki a tsakiya, duk dukan da ka kai ai sai ya yafe maka, ba a ga bakin ka yana dafara bane, Kabiru.
Na baba, na baba. Wasu ba girka ya kamata a yi musu ba, suna buƙata a haɗa da riƙiya.
Shi na kada maganinsa dafau. Kana ji?
Eh.
Eh, duk wanda ya hau na kada to sai ka hau dafau. Da ka dafa sai ya sauka sai ya attishawa. Ka kori mutumin banza. Mu da sannu za mu yi musu dafau. Ai aiki sai mai shi, Kabiru.